Yanzu idan na ce wannan kayan miyan nawa na siya, nawa za ku faɗa? Mu dai a wajenmu na sayi kayan miyan nan tumatir da shambo da attaruhu ₦300, albasa ma 300. Amma albasan ma mun ma taɓa a ciki gaskiya, yanzu dai albasa da ɗan sauƙi. Kayan miyan ma ba laifi. To an ɗauki dai wanda za mu yi miya da shi. Yau iftar ɗinmu tuwo za mu yi da miyan kuɓewa. Wannan kifin mun saye shi ina ga 1,000, ya 1,000 guda shida, sai ba mu wannan ƙaton kan a matsayin gyara, kwastoma ɗinmu ne. Amma kusan ba za a ci abin 1,000 lokaci guda ba a zamanin Tinubun nan. Don haka za a ɗan rage na gobe, ina ga za mu ɗau uku a yi shi yau, then sauran a yi shi gobe. Zai mana ai. Kuɓewa da daddawa 100-100 wanda za a yi amfani da shi, sai kuma garin masaranmu zan tankaɗe yanzu, don gaskiya ba a tankaɗe yake ba. Wannan dai ba siya na yi ba, wata antina ne ta bani, na ce to yau bari mu yi tuwo a iftar ɗin yau ɗin nan. Kun san dama iya kuɗinka iya shagalinka, kuma wani lokaci ma iftar da tuwon ma dai akwai daɗi, don gaskiya ni bana son ma cin tuwo da sahur. Ni bana son cin tuwo, abu mai nauyi ma gaba ɗaya bana son ci a sahur gaskiya. Amma a iftar tuwo, shinkafa, abubuwa mai nauyi duk zan ci. Kai, gashi nan ina ta ɓata garin ma dai, sai a hankali. Gaskiya kam bari in sa hannu na fitar da garin nan. Ai yanzu zamanin managing ne gaskiya. Buhari ya koya mana managing, Tinubu ma yanzu gashi nan ya ɗaura daga kan inda muka tsaya. Bari mu yi talge, wannan talge kenan. Kai, ya yi smooth fa, garin na da kyau. Garin na da kyau sosai. Yanzu bari mu tuƙa talgen mu, sai mu bar shi ya tafaso. Idan ya tafaso, ya tafasa, ya tafasa haka, sannan sai mu zo mu tuƙa shi. Gashi nan nan ya gama dahuwa, talgen mu ya dahu, za mu fara tuƙa shi. Kai, abincin namu ma fa yau ya yi dare gaskiya, ya yi dare, ba mu fara da wuri ba. Magariba ta kusa muna kan tuƙa tuwo. To yanzu dai bayan tuwo ya dahu, sai ana kwashewa kenan. Zuwa ɗan anjima idan an sha ruwa sai mu ci. Yawwa, na zo za a yi miya kuma har mun saka a kan electric, sai NEPA suka ce ba su san da zancen ba. Shine muka mai da shi gas. Ai ba za su tona mana asiri ba. Gashi nan ana kaɗa miya, wannan na ₦100 kenan, kuɓewan ₦100. Zai mana miya wanda za mu ci ni da sisters ɗina. Bari mu zuba kifin mu. Kifin dama ya riga ya tafasa da ruwan, sai muka cire kafin aka mai da shi. To yanzu dai wannan ƙaton tuwon ne zan cinye shi. Gaskiya ƙato ne fa. Kai, miyan nan ya yi daɗi. Ina ga kifi ɗaya da ƙaton kan nan da aka sa gyara zan ɗauka. Ai ni ce babba. Kai, kan kifi ma fa akwai daɗi gaskiya. In ka ciccire ka tsarge ƙasusuwan nan, ba ƙaramin daɗi ne da shi ba. To ga tuwon mu nan ya dahu ya yi kyau. Me kuka ci da iftar yau? Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.